Waɗannan ayoyi ne masu zaburarwa akan cewa mutum ya ƙoƙarin kare kanshi, kada ka sake ka aikata wani aiki wanda zai saba ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya kamata mutum ya riƙe da kyau kamar istiqama. A ce kana kan hanya wanda ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ya karanta, ita ya nuna. Akwai hadisi na Barra bin Azib, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innal mu'mina, lalle shi mu'mini, iza hadarahu al-maut, in mutuwa ta zo mushi, ja'ahu al-mala'ika, sai mala'iku su zo mushi, bidul wujuhi thiyab, bidul wujuhi bidu thiyab, zaka gansu huskunan suna haske harare, kuma katta kayan su ma harare ne. Faqalu, sai su ce: akhriji ayyatuha ar-ruhu at-tayyiba ila rauhin wa rayhanin wa jannati na'im wa rabbin ghayru ghadban. Sai a ce: ya ke zuciya, ki zo ki huta zuwa ga daɗi da kuma jin daɗi, ki zo zuwa ga aljanna, kuma zuwa ga Ubangiji wanda bai miki hushi ba. Wannan shine duk abin da mai imani yake so, kuma babu abin da zai saka samu wannan sai istiqama. Yace fa takhruja min famihi, sai wannan rai huta daga bakin shi, kama tasilu alqataratu min fami siqa, kamar yanda kasan dugo guda na ruwa yake fadowa daga bakin, ko kace guga ko kace salka, haka ba tare da wani wahala ba, das to ran ya huta kenan. Wa amma bushrahum fil akhirati, amma albishrin da za mu sa gobe kiyama, fa kama qala ta'ala, kamar yanda Allah subhanahu wataala ke cewa: la yahzunuhumul faza'ul akbar. A gobe kiyama akwai wani faza'ul akbar, shine firgici babba. To su masu imani bai tada musu hankali kuma ba sa shiga cikin wahala. Yace wa tatalaqahumul malaikatu hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Malaiku za su riƙa ce musu: kuzo, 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 wannan shine ranar da aka yi alƙawari, duk wanda ya aikata aiki mai kyau Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Allah subhanahu wataala samu dace. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa: yawma taral mu'minina wal mu'minat, a gobe kiyama zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim, haske ne Allah zai kawo game garin su, baina aydihim, haka zai riƙa zuwa, ga hagun ga dama, ana ta tahiya, ana ta haskawa. Yake cewa: bushrakum al-yawma, sai a riƙa musu albishir, ya albishirinku yau. Lokacin da kuma a lokacin akwai wanda suke su kuma waɗanda suke sun yi aiki mummuna, su kuma ana musu maganganu wanda suke marasa kyau. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, ana tura ta, ana zungurarta, ana mata shaida, shine wanda ya aikata kaza, shine malalacin nan, shine wani dan wane. Kuma kowa sai ya san abin da ake aikatawa, ko da a ɓoye ne, ko da a nan duniya ka je ka ɓoye, ka shiga wani lungu, ka shiga wani wuri, da gobe kiyama mala'iku Allah zai sa su riƙa zawwa suna tahiya da kai. To amma su masu imani, masu istiqama, waliyan Allah, za a ce musu: bushrakumul yawma, yau albishirinku, jannat, za ku shiga aljannoni, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suna gudana. Kenan sai mutum ya ji daɗi, sai mutum ya shiga cikin wani yanayi mai kyau. Shine kenan yawma tabayyadu wujuhun wa taswaddu wujuh, sai ga huskan masu imani sun yi haske. Shine Abdullah dan Abbas ya fassara cewa yawma tabayyadu wujuh Ahlus sunnati wal jamaa, kenan mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kakka bari, kakka sake ka bi sunnan wani. Me sunna? Shine dariƙa daga cikin fasarori na sunna, ko kuma wani abu sabo wanda ake yau da gobe. In hanya zaka bi, in addini zaka yi, in wani dalili ne, in wani zikiri zaka yi, in wani salati zaka yi, kakka sake kai na wani sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ke da garanti, sauran duka lalibe ne, ko ya karbu ko ba zai karbu ba, Allahu alam. To dan me zaka shiga cikin rudani alhali ga garanti? Amma salatin da manzon Allah ya koyar da bakin shi mai tsarki sallallahu alaihi wasallama shine tsira, hanyar da ya nuna, hanyar da ya karantar da sahabban shi, suka rayu suka mutu akanta, akanta aka yi jihadi. Kaga wannan ita ce siratullahi mustaqim.